Al'ummar ƙasar Nijar na ci gaba da ruwan addu'o'i da nuna goyon baya ga sojojin da suke mulki a ƙasar, biyo bayan harin bazata da aka kai a babban birnin ƙasar Niamey da niyyar a tada wani rikici da ka iya kawo ruɗanin da zai kai ga kifar da gwamnatin ƙasar, wanda a ɓangaren mahukuntan suka ce wannan hari tamkar an fargar da su ne daga baccin da suke yi na tsayawa tsayin daka domin kare ƙasarsu daga dukkan mai nufin su da sharri.
Ranar 29 ga watan Janairun shekara ta 2026, tsarin tada tsimin 'yan Nijar domin kariyar ƙasa na Mobilisation Générale ya samu wani ƙaimi na musamman a sakamakon harin ta'addancin da 'yan bindiga daɗin ƙasar Faransa suka kai a filin jirgi na nan babban birnin Yamai. Nan take cikin ƙanƙanin lokaci jami'an tsaron ƙasarmu Nijar suka darkake waɗannan miyagun ɗiya. A wajejen ƙarfe 12 na dare harin ya soma. Waɗanda duk ba su yi kwana ba a lokacin to sun shaida kuma sun ɗau hotuna na harsassan wutar da su waɗannan 'yan ta'addan suka sha. Washe gari babban birnin Yamai ya ci gaba da rayuwa cikin aminci kamar dai ba a yi komai ba. Wannan nasara kuwa an same ta ne a ƙarƙashin inuwar jagoranci na gari da hangen nesa, wanda tun a ranar 26 ga watan Disamba na shekara ta 2025 shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani da gwamnatinsa suka ɗauki matakin yekuwar fargar da 'yan Nijar daga barci domin su tashi, kowane ya kasance jami'in tsaro na ƙasa, saboda sa ido da larwai da kuma hankalta da abin da ke je ya zo domin ba da gudunmuwa ta musamman a cikin sha'anin tsaron ƙasa. Wannan mataki dai ya sha cece kuce da dama daga baya gurbin 'yan Nijar da munafukai da sauran waɗanda ke son hana ruwa gudu a cikin wannan al'amari, waɗanda ke ganin cewa ɗaukan matakin bai dace ba. To a yau wa gari ya waya? Ai, duk mai hankali ya san da cewa gaskiya ta yi halinta. Wannan mataki na zaburar da 'yan Nijar da ƙara musu ƙaimi a kan tsaron ƙasarsu to rigakafi ne babba wanda magabatan ƙasar nan suka yi, wanda kuma a yau ya haifar da sakamakon alheri. Sakamako na ƙoƙarin jami'an tsaron ƙasar nan waɗanda ke tsaye ba dare ba rana domin ba da kariya ta musamman ga al'ummar Nijar kakaf baki ɗaya. Kullum suna tsaye, kullum suna hankalce, suna bibiyar abin da ke je ya zo saboda zaman lafiya ya tabbata a cikin ƙasar nan. Jami'an tsaron suna tafiyar da wannan aiki ne hannu da hannu da 'yan ƙasa masu kishin ƙasa, masu ɗiyauci, waɗanda sun kasan ya kamata, waɗanda su ma a kowane lokaci a shirye suke domin karɓar kiran ƙasa na ba ta kariya da kuma tabbatar mata da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Saboda kuwa wallahi wallahi, ko ku yarda ko ku ƙi yarda, to a yau tsundum muke a cikin yaƙi, yaƙin da aka cilasta muna yau mun shiga a cikin shi dumu-dumu, ko kuna so ko ba ku so haka al'amarin yake. Shi yasa wannan muhimmin tsari na tada 'yan Nijar daga kwana na Mobilisation Générale ya zama wajibi, ya zama dole ga kowane ɗan ƙasa ya yi na'am da shi, sannan ya ba da gudunmuwa ta musamman domin kare ƙasar nan. Zancen munafurci ko zagon ƙasa ko kuma wata dabaibayi domin a hana ruwa gudu a cikin wannan al'amari ko kusa bai taso ba, saboda mu duka 'yan ƙasa ne 'yan Nijar. Idan akwai ƙasar ne muke zancen bambance-bambance tsakaninmu, amma idan ƙasar ta tarwatse to zancen baka yarda da demokaradiyya ko ka yarda baka yarda da soja ko ka yarda baka yarda da wani baka yarda da kara baka yarda da kyashi ba, duk bai taso ba. Saboda haka ku shiga taitayinku, ku tsaya mu kare ƙasar nan, mu tabbatar da martabarta, sannan zaman lafiyar ƙasa ya tabbata, arzikin ƙasa ya tabbata, komi zai iya biyowa baya sai ya biyo. Bambancin ra'ayi, bambancin ƙabila, bambancin siyasa, bambancin jiha, bambancin kaza da kaza, gabaki ɗaya ya kamata mu yi watsi da su daga cikin wannan tafiya. Saboda a yau ba wani abin da yake da muhimmanci ga ƙasarmu illa mu tsaya mu kasance tsintsiya maɗaurinki ɗaya, mu tashi tsaye tsayin daka a duk inda fagen daga yake, mu ba da himma sosai saboda kare martabar ƙasar nan tamu ta Nijar, don kare rayukanmu da kadarorinmu da iyalanmu da zuri'armu. Idan ba haka ba, to za mu kuka da kanmu mu duka gabaki ɗaya.
Da wanda ya bi wannan gwamnati da wanda bai bi ba, kowanne wannan al'amari ya shafe shi gabaki ɗaya. Akasin haka kuma babban laihi ne kuma cin amana ne ga ƙasa, wanda dole ne gare mu mu yi watsi da su gabaki ɗaya idan muna so mu ci nasara akan maƙiyanmu. Waɗansu sanarwoyi na neman haƙƙi na wasu ƙungiyoyi ko na wani ɓangare ko na wani kaza, dukkaninsu ba su taso ba a daidai wannan lokaci. Mu mai da hankali akan abin da ke da muhimmanci, mu mai da hankali akan kariyar ƙasarmu, mu mai da hankali akan zaman lafiyar ƙasarmu, mu mai da hankali akan yaƙar dukkanin gida da waɗanda suke waje. Wannan shine abin da ya wajaba a kanmu, kuma shine abin da ke da muhimmanci a cikin wannan lokaci da muke, idan mun kasance masu hankali a cikin yanayin duniyar yau da kuma irin yadda ake zartar da al'amurra na yau da kullum a cikin wannan duniya.
Da kawo ma hukumomin koli na ƙasar nan cikakken goyon baya sakamakon wannan mummunan harin, al'umma Damagaram ta shirya wani babban taro a ranar yau ɗin nan a babban masallaci na fadar mai martaba Sultan Abubakar Sanda Umaru. Taron da ya ba al'ummar damar yin addu'o'i na roƙon Allah ya kare ƙasar Nijar, magabatanta da ita kanta al'umma baki ɗayanta. A yin wannan taron ne ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Kanal Mamman Sani Masallaci, tare da kasancewar mai martaba Sultan Abubakar Sanda Umaru, haka zalika da mai ba shugaban ƙasar shawara Muhammad Sule Feti. Kasu Muntari na ɗauke da cikakken ƙarin bayani.
Wannan babban taro na mabiya addinin Musulunci da ɗaukacin al'ummar Damagaram gabaki ɗaya ya biyo bayan wato wannan ƙazamin hari da aka kai ma filin jirgin sama na ƙasa da ƙasa da ke a babban birnin wato Yamai. Akan haka ne ɗaukacin al'ummar Damagaram yau suka kasance tamkar tsintsiya kwansu da kwarkwatarsu domin kawo tasu gudunmuwa ga magabatan ƙasar nan tamu, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdurrahman Tchiani da Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine. Yau da safe tururuwar al'ummar ta kasance ne a babban masallaci na fadar mai alhurma sarkin Damagaram Alhaji Abubakar Sanda Umaru, inda tubarkalla wannan ƙungiya ta farar hula wadda ke fafatuka domin ganin ƙasar nan tamu ta samu cikakken 'yanci kuma ta samu ci gaba, l'UPNE ci gaba, a ƙarƙashin jagorancin Mohamed Alhaji Sule, wanda ake kira da suna Ɗan Feti, babban mashawarci na shugaban ƙasa Général d'Armée Abdurrahman Tchiani. Albarkacin haka yau an yi addu'o'i da kuma sallar alƙunut raka'a biyu, inda aka roƙi Allah maɗaukakin sarki ya ƙara kare ƙasar nan tamu, ya kare mutuncin al'ummar Nijar, ya kare magabatan ƙasar nan tamu, a sahun gaba shugaban ƙasa Général d'Armée Abdurrahman Tchiani. Sannan addu'a zuwa ga dukkan jami'an tsaro na ƙasar nan tamu game da irin ɗimbin koko da suke don kare mu da kuma kare dukiyoyin al'ummar Nijar gabaki ɗaya. Lokacin da ya ɗauki magana albarkacin wato wannan taro, gwamnan jihar Damagaram Kanal Masallaci Muhammad Sani ya yi Allah wadai da wannan ɗanyen aiki, sannan kuma ya kawo safifiyar guda da sunan magabatan ƙasar nan tamu zuwa ga dukkan waɗanda Allah ya ba ƙoƙarin zawwa wannan taro domin addu'a ga ƙasar Nijar gabaki ɗaya. Daga nashi wajen, mashawarci na musamman na mai girma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdurrahman Tchiani, ina ne Muhammad Ali Sule wanda ake kira da suna Ɗan Feti, ya ba da ƙarin haske bisa kan wannan kokowa da suke dare da rana domin ganin ƙasar nan tamu ta kwana lafiya ta tashi lafiya a ƙarƙashin inuwar waɗannan magabata gabaki ɗaya.
Tun ranar 26 da lokacin da Allah ba da wannan mulki ga shugaban ƙasa Général d'Armée Abdurrahman Tchiani, Allah ya ƙara mashi lafiya. Gaskiya wannan mutane ba su yi ƙasa a gwiwa ba. Babu wanda zai zo ya neme su bisa kan addu'a a ce dan a zamna ƙasar ta zauna lahiya, dan sojinan ƙasar nan da magabatan mu zauna lahiya, su ce ba haka ba ne. Wannan babu iyaka. Ba mu san me za mu ce musu ba, sai dai Allah biya su. Saboda haka muna gode musu. Muna gode duka FDS magabata na jihar Damagaram da na ƙasa gabaki ɗaya bisa jajircewa ga dukkanin tsayin daka da dukkanin aikin da suke. In an tuntuɓe su za su zo kai tsaye, a zo a ko'ina ne, birni da ƙauye ana zuwa. Muna yi ma mai girma Général d'Armée Abdurrahman Tchiani godiya bisa jan ƙoƙari da jan gwiwa da yake bisa kan ƙasar nan tare da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine.
Bayan haka an saurari mai alhurma sarkin Damagaram Alhaji Abubakar Sanda Umaru, sarkin musulmi, da liman wato na babban masallacin Juma'a Malam Mustapha. Dukkansu bayan addu'o'in da suka yi, mai alhurma sarkin Damagaram ya yi jawabi kamar haka.
Jama'a, kal a gaji, a ci gaba da yi. A kowane lokaci mun san ana yi, a ci gaba da yi, kal a gaji. Muna da rinjaye, muna da nasara in Allah ya so ya yarda. Muna fatan dukkan wanda yake yin ƙoƙari Allah ya kama mushi, Allah ya sa kale gaji. Allah ya taimake mu da lafiya da alheri da kwanciyar hankali da sabon arziki da wadata.
Dukkan waɗannan magabata sun yi fatan a ci gaba da limka waɗannan addu'o'i, da ta hanyar waɗannan addu'o'i Allah ke kare ƙasarmu daga dukkan waɗansu miyagu, waɗansu mazalamta, kuma cikin ikon Allah muna gani a ƙasa albarkacin wato waɗannan addu'o'i.
Haka zalika su ma Maraɗawa ƙarƙashin jagorancin magabatansu sun shirya makamancin wannan taron gangamin domin ba hukumomin koli na ƙasar ta Nijar cikakken goyon baya sakamakon wannan mummunan hari. Ga ƙarin bayanin da wakilin mu Usaini na Bako ya aiko mana daga can Maraɗin.
Wannan al'amari mummuna wanda waɗansu 'yan ƙasar waje da sa hannun waɗansu da ke basu bayanai a cikin ƙasar Nijar da ya zama dalilin kawo hari a filin jirgi na Yamai, wato na Diori Hamani, wanda jami'an tsaro na rundunar da ke kula da hilin jirgi suka fatattake su kuma suka gargaza su tare da hallaka wasu da cikinsu da kuma kama waɗansu. Abin da ya faranta ma shugaban ƙasa mai girma Janar Darmi Abdulrahman Tchiani da gwamnatinsa rai game da yadda jami'an tsaron namu suka nuna sadaukantaka da son ƙasa, ya sanya ɗaliban jami'ar Ɗan Dikko Ɗan Kulodo a nan jihar Maraɗi ƙarƙashin jagorancin magatakardansu Abdul Fata'u Muhammadu Kabiru suka yi jerin gwano a fadar gwamnan jihar Maraɗi, Kwantarola ɗan sanda Isu Mamman, domin kai kokensu da tsokacensu game da wannan mummunan manufa ta waɗannan jama'a da ke neman ɓata ƙasar mu ta Nijar. A ta bakin magatakardar nasu Abdul Fata'u Muhammadu Kabiru, ɗaliban na jami'ar Ɗan Dikko Ɗan Kulodo sun yi kira ga dukkan ƙasashen duniya da sauran al'umma da a guje ma irin wannan lamari na ta'addanci da kuma wannan lamari na shiga sharba shanu na waɗansu ƙasashe. Sun bayyana cewa ƙasar Nijar na neman 'yancin kanta ne na dogaro da kai da yin abubuwa na jin daɗi a kowane lokaci. Sannan wannan hukumomin sojawa suna yin ayyukansu kamar yadda al'ummar ƙasa ke buƙata ne. Abdul Fatawu Muhammadu Kabiru ya ci gaba da bayyana cewa a matsayinsu na matasa kuma masu ilimi masu neman zama maya a gobe, sun yi baƙin ciki tare yin haushi akan wannan lamari na waɗansu ƙasashen da ke neman ɓata musu ƙasa. Sun ce a matsayinsu na matasa kowane ɗan Nijar zai zama soja domin kare ƙasarsa. Ya kuma kira ga sauran waɗanda ke ɗaure ma masu ta'addanci gindi a duniya da su guje ma wannan mummunan al'amari wanda ke ɓata makomar matasa. Wannan jerin gwano dai da muhimman bayanai a cikin taron gangamin ya taɓa hankalin dukkan ɗalibai na wannan ƙasa ta Maraɗi, daga manya har zuwa ƙanana, waɗanda kowane ke zumuɗin ganin ya zama soja don kare ƙasarsa. Yayin da karɓi wannan tahiya ta ɗaliban na jami'ar Ɗan Dikko Ɗan Kulodo, mai girma gwamnan jihar Maraɗi, Kwantarola janar 'yan sanda Isu Mamman, da sunan hukumomin koli ya yi yabo da jinjina akan kishin ƙasar waɗannan ɗalibai, inda ya ce sojawan Nijar ba za su bari wannan ƙasa ta Nijar ta subace ba, ta lalace ba, sai sun kafa ta domin waɗannan ɗalibai da ke zuwa su gadi gado na gari. Gwamna ya ce mai girma shugaban ƙasa Janar Darmi Abdulrahman Tchiani ta da hafsoshin soja na wannan ƙasa tamu ta Nijar ba za su yi ƙasa a gwiwa ba wurin kare muradun Nijar da manuhohin al'ummar Nijar da abin da jama'a ke buƙata a yi, sannan da inganta rayuwar matasa, musamman ma masana na jami'a daban-daban da ke karatu a wannan lokaci, wanda ake fatan su za su zama mayan gobe a watan wata rana. Da ɗalibai waɗanda kowane cike da hushi yake tsoki da tsokaci a dangance da wannan mummunan manufa ta wannan 'yan ta'adda da ke samun ɗaurin gindi daga waɗansu ƙasashe.
Duk dai game da ba hukumomin na Nijar cikakken goyon baya, ita ma al'ummar Difa ta fito.
Sojawanmu masu albarka, masu kari, wannan abun a cikin mintuttuka kadan suka dagile. Ba komi ba ne, kullum muna addu'a kan kasanmu, kuma mai kasa mai daraja Général d'Armée Abdourahamane Tchiani, kullum in ya buɗe sunan bakin shi zai fara kama da sunan Allah da masu daraja da sarakunanmu da malaminmu. Kullum addu'a muke akan kasanmu, Allah alkul.
Tashi, lokaci yayi, ba gudu ba sha baya ba tsoro. Shugaban ƙasarmu bai kwanta ba, haka shugabanninmu na jiha ba su kwanta ba, haka zalika al'umma ba mu da daman kwanci. Kowa ya tashi, mu tashi mu kare ƙasarmu, saboda ƙasar nan ita kaɗai gare mu. Kenan duk wani ɗan ƙasa ya zama sentinelle de la patrie, ya zama soldat de la patrie.
Gwamnan jihar Diffa, Général de Division Muhammadu Ibrahim Bagadoma, da ya ɗauki jawabi ya yi amfani da kalmomi kamar haka.
Muna muku matuƙar godiya da kuka zo da gudu, kuka nuna baƙin cikinku, kuka kawo mana haɗin kai. Wannan yana nunawa cewa an cimma burin da ake so, cewa in ana so a kare ƙasa, Ba aikin sojoji ba ne kaɗai, aikin dukkan 'yan ƙasa ne. Kuma ba aikinmu ba ne ba mu kaɗai da muke raye a yau. Aiki ne wanda ya rataya akan hal waɗanda ba a haifa ba a yau. Tunda wannan mutane ba sa mancewa, ba sa denawa, sai in sun ji ba daɗi kawai. Sha Allahu babu ja, babu tsoro, babu ja baya. Kuma wannan abu da aka yi a Niamey kamar ta damu ne daga barci, dama idanmu a buɗe kuma muna nan tsaye kenan, ana ƙara yi mana tini cewa ga inda suka nuha, ga sabon salon da suka ɗauka, mu shirya kenan. To insha Allah za su tarro mutanen mu a shirye.